Tarbiyyar zuciya, yadda musulmi bayan ya balaga ababen da zai kiyaye, duk abin da zai so ya so saboda Allah, abin da zai kiyaye ki saboda Allah, sa'an nan kuma ya yarda saboda Allah, ya yi fushi saboda Allah, ya yi umarni da abin aikin alheri, ya yi hani ga barin mummuna. Karya ta haramta, cin naman mutane ya haramta, annamimanci ya haramta, girman kai ta haramta, jiji da kai ta haramta, riya ta haramta, son aji mai kai na kirki kake so ka sa kunni sun a ta haramta, hasada ta haramta. Wayannan ababa ne da insha Allah idan mun karanta littafin nan mun kare, za mu zo mu bi bayan wannan ciwo. Abin da ya sa malam ya kaddamar da wannan mukaddama nashi da sau ya nuna mana wayannan ababa ta cututtuka na zuciya tana da hasari ƙwarai da gaske, hasarinta kuma na da girma. Idan zuciyar mutum bai wanku ba, to akwai musiba ranar tashi kiyama a kan shi, Allah ya kiyaye mu. Sa'an nan malam ya ce wal hasadu, hasada kuma ta haramta. Sa'an nan kuma ya ce wal bugudu, da kiyayya. Idan kuka lura mun samu algadabu, wa yabghada, da kuma wa yagdaba, da kuma albugdu. Na farko kiyayya, na biyu, na farko ya ki saboda Allah, kana ji, ya ki saboda Allah. Na biyu ya daba, ya yi kushi saboda Allah. Na ukun ga wal bugudu, da kiyayya kurum kawai ka sa kiyayya tsakaninka da musulmi ba gaira ba sababi, wannan haramun ne ma dukkan baligin musulmi. Sannan malam ya ce war'uyatul fadli alal gairi, da ganin fifiko akan wani, gani kake kai kafi kowa, kowane mutum ka gani kan gamu da shi kai gani kake kai kafi shi, to wannan kuma haramun ne ma musulmi baligi. Su mutane a wurin Annabi Muhammadu, kamar yadda ya fada a cikin hadisi, annasu sawasiyatun ka asnanil mishti, in ji Annabi Muhammad. Wai mutane daidai suke kamar yadda kaga akoran masifi, in ji Annabi Muhammad. In kana son ka fi mai shi, to ka fi shi bautan Allah, ka fi shi tsoron Allah. Tunda baka cikin zuciyar shi kuwa attaqwa hauna, to baka san ka fi shi tsoron Allah ba, to ya zaka ka gane ka fi shi? Sai sa ru'yatul fadli alal gairi, mutum ya riƙe ganin fifikun shi akan wani, wannan kuma haramun ne, Allah madauki sarki ya kiyaye. Sa'an nan malam ya ce wal hamzu, da zunde, wal lamzu, da kuma cafate. Zunde shine ka nuna mutum da baki, ya wuce shi ka nuna shi da baki kai mai haka, ai kusa yadda ake nuna mutum da baki. To haramun ne ka yi ma wani mutum bayan kana musulmi baligi, kana balaga shekara 14, 15, to wanga aiki duka sun haramta. Bal akwai boni daga Allah madaukakin sarki, wailul li kulli humazatin lumaza. Kalmar wailun wani wuri da cikin jahannama, duk mai yi ma mutum wani ya wuce ka nuna shi da baki, ko ya wuce ka yi cafate, shine ka taba wani da yasa haka ka cukun shi, to wayannan ababa duka haramun ne. Me yasa Allah ya haramta? Bawan Allah, da wani zai nuna ka da baki gaba ne sai ka juyo, don Allah me zai faru? Za a ji daɗi ko zai bata? Da wani zai fara yana tattaba wani yana son ya nuna ka, sai ka gani, don Allah za a ji daɗi ko zai bata? Idan aka yi maka za ka ji daɗi ko ranka zai bata? To saboda shi baya halatta ka yi ma wani wannan abu, Allah ne ya kiyaye mu. Sa'an nan wal habasu, Ubangiji malam ya ce kuma da wasanni, wasa haka kawai wanda zai tozartar da lokacinka, ba zai baka kowane abin fahimta ko na nasara ko wani abu ba, kurun mutum ka tashi kana wasanni, malam ce wannan ma haramun ne. Saboda wa ma khalaqtul jinna, afa sibtum annama khalaqnakum abasan, wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce bai yi sama da kasa don wasa ba, kuna ta ba na halice ku don wasa ne, tunda ba don wasa haka halice ku ba, kuna ji da kyau. To ashe shi yin wasa kuma yayi mai kenan, ya haramta, don akwai abin da aka halice ku saboda shi, shine me? Shine bauta. Allah madauki sarki shine masani. Ban son magana ya yawa, ku kama lugogin. Albugudu kiyayya, ru'yatul fadli alal gairi, ganin fifiko akan wani, alhamzu zunde, nuna mutum da baki, lamzu cafate, nuna mutum da yasa ka taba wani ka fushe shi ka gwada mishi haka, wal habasu da wasanni, wasuhriyatu da ainihin izgili ko in ce ba'a, kai ma mutum izgili ko kai mishi ba'a.
Kai da kanka ka san mutumin ga ya sha rana, sai ka zo ka ce ka yau akwai air condition nan ga. Kai da kanka ka san bai da shi, kana ji kana gani, in an zo sai a ce ai su wani su ne masu kuɗi. Kana ji kana gani, domin ya zama mutum ya fito in kawuye, in ka zo sai a ce ai su wani su ne yan birni. Wayannan duka ba'a ne. Alkur'ani ya zo da Alkur'ani nassan ya haramta, Allah ne ya kiyaye. Sannan malam ya ce wa zina, Allah ya haramta mishi zina. Bayan Allah, zina mugun abu ne, yana bata zuri'a, yana gurbata tabi'a, yana rusa al'umma, yana create musiba a cikin society. Idan Allah ya jarabci al'umma da yin zina, to ya jarabce shi da musiba wanda ba ta da irin shi na ƙarshe. Kuma individual mutane kuwa da suka sare bai zina gindi, hadisi manzo Allah sai ya tabbata cewa akwai wasu ababa guda biyar idan sun zo, ina roƙon Allah kar ku gansu ku sahabbaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon wanda zai kira ya ce ma fasha fi qaumin fahishatu hatta yu'linu biha illa faja'ahumullahu bil auja'i lam takun fi aslafihi. Yace alfasha ba za ta yadu cikin mutane wani al'umma har suna yin shi fili fili, face Allah ya kawo musu da wani ciwo wanda kakanninsu ba su san shi ba. Sadaka Rasulullah. Ka zo yansu musibu na cututtuka na ciwo iri-iri da yake fitowa, kowa ma ya san inda ya fito. Allah da ya kiyaye. Malam ya ce wan nazru ila al ajnabiyyati, wan nazru ila al ajnabiyyati, kallon mace nisa ya haramta. Me ake nufi da mace nisa? Shine matan da ba muharramanka ba kuma ba matanka na aure ba, wanda tsakanin kai da ita akwai aure shar'a kuma baka aure ta ba, to haramun ne ka kalle ta, in ji malam. Sannan wata lazzuzi bi kalamiha, balle ma jin daɗin fira da ita. Kana nan kana fira da matan da ba naka ba, ko da na aure ko ba na aure ba, wanda shari'a bai hana aure tsakaninka da ita ba, kallon ta haramun ne, fira da ita haramun ne, in ji malam. Kamar da ya gaya mana zina haramun, shi ya nuna mana mukaddamatin zina shine farko ka kallo da ido, na biyu baki ya yi magana, na uku kuma shi gudan nan ya gaskata ko ya karyata, in ji hadisin Annabi Muhammad. Shi yasa idan mutum ya kiyaye kallo, kaga magana ba zai zo ba, balle kuma a je a yi mai a yi abin da aka hana. Sa'an nan malam ya ce wa aklu amwalin nasi bi gairi tibi nafsin, haka kuma da cin dukiyan mutane ba da daɗin ransu ba. Idan na zo na iske €5 ajiye, aka ce na wane ne, na wane ne, na Malam Shaibu ne, sai na ce ku doki ku so min laika. Ni a zuciya na tabbas na san inda Shaibu ya zo ya ji ni na doki €5 shi bai fushi. To wannan lokaci na yin kashe ba da izinin shi ba tukuna kan ya zo in gaya mishi. Kun lura? Amma in ka san kamar €5 gan ka doki ran shi ya bata, to baya halitta ka doki. Ko da ma za ka gaya mai, ko da ba ka sata ba ne. Ku gane difference. In na doki, na san ko ya zo aka ce ni na doki ba zai ce komi ba, ko ba zai damu ba, ran shi ba zai bata ba, to ina da yanci in kashe. Amma in ya zo dole ime in gaya mishi. Amma ka san in ka taba ran shi ba zai ji daɗi ba, to kakkai. Sa'an nan kuma cin dukiyar mutane bi gairi tibi nafsin shine yana daga cikin nauyinsa, shine karɓan bribe, rashuwa. Me yasa mai shi baka bribe? Domin yana neman ka taimake shi ya samu wani abin biyan bukatan shi. Ka san in ba don biyan bukatan gaba ne da kuɗin gaba zai baka ba. Shi yasa ya baka ba yana so ba ne, ya baka ne don bai da wani possibility, don in bai baka ba kai kuma ba za ka biya mishi bukatan shi ba. To wannan duka haramun ne. Kun san yadda cin rashuwa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sine marashi wal murtashi, mai karɓan bribe da mai bayarwa, annabi ya ce Allah ya sine musu. Malamai suka ce sai mutum guda ɗaya tak, shine mutumin da shi in ba bribe ya bayar ba, ba inda zai ya samu abin da yake so. In dai bai bayar ba, ba inda za shi. To lokaci shi bayarwa nashi ya zama lalura. Kuna ji da kyau? Shi bayarwa in ba haka nan ba, ai da duk nan sinannu ne. Don kwalin ku da za ku yi, ai kowa sai da ya ba da wani abu. Eh? Na ko ba haka nan ba? So nawa ne in zaka je Afirka kai da kudinka da takardanka, signature kawai za a sa, in ba ka sa wani abu ka ba officer ba, sai a karɓi takardar ajiye kawai a ƙyale ka.
Aikinka ne kai, gwamnati ya kamata ya biya ka, masu biyan shi ka zana wani abu ka ba su. Komai dai yanzu garinmu ya zama shi wannan. To la'anallahu rashi wal murtashi. Amma mutumin da abin ga bai deserve a bashi ba, kuna ji da kyau, sai ya je ya ba da bribe ya bar aka bashi abin, to Allah ya la'ance shi, shi da ya ba da bribe, ya la'anci wanda kuma ya karɓi. Amma abin ga right ka ne ka samu, amma in baka ba da bribe ba, ba a baka. To sai ka ba da bribe don ka samu right ka, kai ka fita cikin la'ana, amma la'ana ya saura kan wanda ya karɓi. Ko understand abin da na faɗi? Magana ya yi wadiyan ko? To shine cin dukiyar mutane bi gairi tibi nafsin, ba da daɗin ransu ba. Malam ya ce wal aklu bi shafa'ati, haka kuma ci don ceto. Eh, sai muna fassara shi ci da ceto. Ci don ceto shine ka karɓi wani abu wurin wani domin ka fanshe shi a wurin wani. Yaya ake yin wannan? Akwai wasu mutane yanzu aka an san su, duk wani polisi da zai kama ka Accra, in dai ka je ka gan su an fil da kai rannan baka kwana. Suna nan an san su.
Aikin su.
Eh, duk wani babban police da ka sani Ghana sun san shi, suna da lambar shi. Komin mugun da mai shi yayi, in dai magana ya kai gaban su sai su ce to je ka mini mobile money, jefa 20 million, insha Allah zuwa gobe maranci ka gan shi gida. Kuma ka gan shi gida kuwa.
Ko bai da gaskiya.
A ina magana, inda yana da gaskiya sanda sun kama shi. To shi da ci da ceto, mai shi ya karɓi wani abu hannunka domin ya cece ka hannun wani, to wannan abu haramun ne a cikin addinin Annabi Muhammad. Malam ya ce au biddini, ko kuma ci da sunan addini. Kun san yadda ake ci da sunan addini? Eh, Alhaji Malik ya sani. Eh, mutum ya zafi Allah ya zo yana masallaci, wallahi kai ba wa Allah mai tausayi, shi ga mutane suna cire kuɗi suna bashi da sunan addini, ko ya je da kafa da sunan musulunci, shi dai ta karɓar kuɗi jikin malamai ko jikin mutane ko wayannan duka haramun ne. Al'umma Annabi Muhammad, wayannan duka haramun ne. Idan mutane za su kawo maka kyauta an tibi nafsin don ransu, magana ta kare, babu laifi. Amma mutum ya kange kanshi ya zamna, shi kuma ya aika a ji a karbowa ne. A to in an ce malaman kuma su yi aiki, to masallacin ai ya wufinta, in an ce kaza ai ya yi kaza, an ce saboda wannan sai je rabe yana cin kuɗin mutane ta wannan wuri, wannan ma haramun ne, Allah ya kiyaye. Malam ya ce wa ta'khiru salati an waqtiha, haka kuma a jinkirta sallah har lokacin sallah ya wuce, shi ma haramun ne. Wannan kuma na son mu gwada muku lokacin sallah, amma insha Allah mun zo mu yi wannan karatu duka nan gaba. Ya kamata ku gane wani lokaci sallah yake farawa, wani lokaci yake karewa. Ba don mun ce 2 minutes to 10 shi yasa magaruba ya shiga, don shi 10:15 magaruba ya wuce ba. A magaruba bai wuce ba, muna cikin magaruba. Kuna ji da kyau? Eh, 10:30 magaruba bai wuce ba. Ba domin ana azafar 2 o'clock shi yasa 2:30 shi a ce ai sallah ya wuce. A sallah bai wuce ba, azafar bai wuce ba haka nan ba yanda muke zata ba ne. Idan baka san difference su ba, sai ka zo ka yi sallah bayan ya wuce baka yi niyyar ramawa ba, ko kuma ka zo ka yi sallah bai wuce ba sai ka yi niyyar ramuwa, to ba a dayi din ba ka dayi din. Ya kamata a kiyaye irin wannan. In mutum bai san difference lokacin da sallah ke karewa ba, yanzu mace da za ta yi haila yanzu, tana haila tun da safe, war hakan ga sai hailanta ya stop. Wani abu kenan 9:30 ko? A tabun Belgium nake magana, mu magarban mu bai kai ba tukuna. To za ta biya azafar, za ta biya lasar, don ba su wuce ba tukuna. Maganan ga yayi wadiya. Yanzu haka hailan mace ya stop yanzu ga asuba ya riga ya tafi, ba ta biya, amma zafar da lasar ta biya domin lokacin su bai kare ba tukun.
To in ta yi fa before?
Da hailan.
A ka ce yanzu misali.
Na ce yanzu hailanta ya break, Alhaji.
Okay.
Tana cikin haila, hailanta ya stop yanzu. War hakan ga azafar da lasar ba su wuce ba tukuna, ta biya azafar da lasar. Idan ba a san wannan ba, sai tana ganin kamar za ta jira magaruba ne kurum ta yi, to lahira ta zo ana bin ta bashi azafar da lasar. Sai sa sanin lokacin sallah wajibi ne ƙwarai da gaske, ma ku da matan ku, ma kanku, ma kowa da kowa. Domin wannan abu babban iskali gare shi. Kwanakin na fira da wani haka nan, eh, ai sallah ya wuce, sai tambaye shi sallah ke wucewa. A to ai tuwa ke zafar yanzu aka tuta kenan. Sai ce kana malami da wannan kuma kuke wazi a garin nan, a gara kenan daga Alhaji. Na ce da irin wannan kuma ke wazi yanzu, kai kaga kamar kai kama da wanda zai wazi, kai Kai da baka san wani time sallah ke karewa ba, kai kaman kai kama da mai wazi. Don Allah doki littafi ka koma makaranta. Yanzu ka kare mana wazi gidan mutuwa, yanzu ka kare mana wazi, amma tamu sallah baka san tamun da yake karewa ba. Akwai ban tausayi. Malam ya ce wa ta'khiru salati, jinkirta sallah an waqtiha, gabar lokacin shi ta haramta. Wala yahillu lahu su'ubata fasikin, baya halitta ga baligin musulmi ya doki aboki fasiki. In ka san wani ga fasiki ne, abuta da shi baya halatta. Su zama da mutanen kirki shine dole. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce zama da mutanen kirki, duk mutumin da ke da abuta da mutanen kirki kamar mutumin da ke abuta da mai sallan turare ne. In ma bai baka wani ba, bai shafa maka wani ba, ka da ji kamshi. Amma mai abuta da mutanen banza kamar mutumin da ke abuta da makeri ne. Idan wuta bai taso cikin abin da yake furawa ya kona maka riga ba ne, ka je ji warin ƙarfe, ji Annabi. Sai sa zama da fasikai baya halitta, wa hasatan lokacin da suke yin fasikancin a fili, zaman ka tare da su haramun ne. Suna backbiting, kakka saurara. Suna magana alfasha, kakka zamna da su. Domin lokacin da ka zamna ana izgili da wargi da ayoyin Allah, ko bacin wani, ko faɗin magana alfasha, ko wani aiki na sharri, in baka tashi ba, innakum izal misluhum, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannam jami'a. Wa kan nuzila alaikum fil kitabi an idza samitum ayati llahi yukfar biha wa yustahza'u biha, Allah ce fala taqulu ma'ahu. Da kun ji an fara, ku zamna ku tashi. In kun kiya kun zamna, innakum izan mislun, ku da su duka kun zama ɗaya. Saboda shi la yahillu lahu su'ubata fasiki, abuta da fasiki baya halitta. Wala mujalasatuhu, wala ma zama da shi ko da a mota, in dai motar ka ne, ligairi darurati, sai dai in motar ba naka ba ne, ta riga ta zama dole, kuma kai ma dan hayi ne ka haya, shi ma ya haya, yanzu baka da choice. In an je an sauka, kowa ya kama hanyar shi. Kun lura ko? To ashe in lalura ta zo sai a yi me? In lalura ta zo, in lalura ta zo. Alhaji Jalil ya san magana, ya yi shiru. Malam ya ce li gairi daruratin, wanga duka baya halatta in dai ba lalura, amma in lalura ta zo ya riga ya halatta. Wannan shine addini Annabi Muhammad. Eh, don shi an koya a iya. Malam ya ce wala yatlubu ridal mahlukin, kada ya nemi yardan talikai, bi sakhatil khaliq, ya husata mahalici. Talikai su ne halittar da Allah ya halitta. Alkhalik shine Allah da ya halicci kowa da kowa. Duk wani abin da Allah ya ce in kai zai hushi da kai, bai so, to ko duk duniya sun ce sai kai, kakkai. Ko duk duniya za su yarda sai kai, to kakkai, saboda yin wannan zai sa Allah ya hushi da kai. Abin da ke zuwa baya kuwa, in Allah ya hushi da kai, shi Ubangiji zai kira daga sama ma mala'iku, na yi hushi da wani, kai hushi da shi. Sai su yi hushi da shi, sai su yi sanarwa, Allah ya hushi da wani, kai hushi da shi. Sai kaga ya an sauko da abin duniya, Allah ya hushi da wani, su hushi da shi. Sai kaga ka bi su kuma baka samu yardan su ba, kai Allah ya hushi da kai, ƙarshe kuma su kare su hushi da kai. Sau nawa mutane aka daga mutum bisa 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 daga gaba ne, kuma kaga an yi mai an yi wilgi da shi kasa, ya zama abin tausayi. Sau nawa? Saboda shi kowa ya hankali da kanshi. Wala yatlibu liral malukina bi sakhtil khaliq. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai girma ya ce wallahu wa rasuluhu, Allah da manzonsa, a hakku, su suka fi cancanta, an yurduhu, da za ku nemi yardan shi, in kanu mu'minin, in sun kasance su mu'minai, to kasu nemi yardan kowa, su nemi yardan Allah. Wannan aya kan wuce shi a haka ba zai yiwu ba, kuma minti 15 na ya riga ya wuce, saboda shi na dakatar da alarin nan a haka. Ayan ga yana bukatan mu fayyace muku magana ciki kadan tukuna mu wuce, saboda Allah da manzo, wallahu wa rasuluhu, an ambaci Allah da annabin shi, sai aka ce a hakku, ba ce yurduhu ma ba, ba ce sun fi suka cancanta ku yadda da su biyun ba, sai aka ce ku yadda da shi. Shi wa? Shi Allah ko shi annabi? Wannan kuma shine karatunmu na gobe insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azima li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.